Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Autar Soyayya, wanda muna cikin littafin nan mai suna Ɗan Baƙara, wallafar Amira Adam. Idan masu sauraron mu ba su shagala ba, mun tsaya a inda 'ya'yan Goggo suka taru domin neman mafita game da abin da ke damunta. Fakare suka yi, kowanne ya tsuke fuska yana kau da kai gefe. Haushi ne ya fara kama mai unguwa, ya juya ya kalli Malam Audi ya ce, "A ɗauko mana buta mana, muna magana." Malam Audi fuska ya yi da mai unguwa ya kai shi bango ya ce, "Allah ya baka yawan rai, wallahi daga nan ba inda ne zan ƙara matsawa ko nan da can. Ba gwara ina zaune cikin jama'a ba, na sani ina shiga a neme ni a rasa." Yana gama faɗa ya ɗauke kansa gefe. Baba Alhassan ajiye carbinsa yana niyyar tashi. Suka ji wata irin ƙara mai haɗe da kuwa, gaba ɗaya kayan gidan aka dinga ɗaga su ana bugawa da ƙasa. Cikin tsoro mutanen gurin suka rirriƙe junansu suna rintsa idanu. Bayan da wannan guguwar ta lafa, Baba Alhassan miƙewa yana shirin zuwa ɗauko buta. Da sauri Baba Lawan ya riƙo rigarsa yake cewa, "Yaya, ka duba Allah da Annabi, kar ka matsa wani gurin, kar su ɗauke mu daga gurin nan saboda komi na iya faruwa a wannan halin da muke ciki." Takaici ne ya kama Baba Alhassan ya ce, "Haba Lawan, me ya haka kake yi kamar wani ƙaramin yaro? Sakar min riga na je na yi alwala mana." Ya ƙarasa maganar yana fisge rigarsa. Baba Lawan motsawa yana yi yana ɗaga ƙafa yana ɗan waige kamar wanda za a sace. Baba Alhassan ɗakin mai anguwa ya shiga ya ɗauko buta a bakin rariya ya gabatar da alwala. Sannan ya koma kan tabarma ya zauna. Bayan ya zauna ya kalli mai anguwa ya ce, "Allah ya taimake ka, muna buƙatar kwano ko kofi haka, saboda so nake in yi tofi a ciki." Mai unguwa kallon wani maƙocinsa ya yi mai suna Auwalu. Ya nuna masa ɗakin Mariya. Auwalu fuska ya yi ya mayi kamar bai san abin da mai unguwa yake nufi ba. Suna cikin haka suka ji motsi daga ɗakin mai unguwa, abinka da waɗanda suke cikin firgici kamar wahainiya. A firgice suka juya, wata tafkekiyar jelar kifi suka gani ta leƙo. Da alama kifin nan babba ne a siffa, zai yi girman mutum. Karkaɗa jela ya dinga yi yana cancanza launi kamar wahainiya. Ja da baya suka fara yi, ba su yi aune ba suka ga sauran jikinsa ya ƙarasa fitowa, amma abin tsoro da mamakin kifin na ɗauke da irin kan Mai Jidda. Sai wage baki yake da ya furzar da yawu, sai ƙananan kifaye su faɗo su ma masu ɗauke da kan Mai Jidda. Suna rawa da tsalle. Haruna da ke jikin bango shi ya fara arba da kan Mai Jidda. "Wane ne ni Goggo, Allah ya baki lafiya," kawai ya faɗa. Ya zaro ido ya yi ya ce, "Kai kutmelesi, yau ake eya ne kai, dole ma fa na fece, in ba haka ba ni ma sai su yi min illa waɗannan ƙwalawan tunda ba su ƙyale masta ba. Wane ni Goggo, Allah ya baki lafiya." Yana ƙarasa maganar yana tashi da niyyar tafiya. Da ƙarfin gaske suka ji an banke ƙofar gidan. Lokaci ɗaya suka ga sauran ƙofofin gidan suna ta kullewa da kansu. Da sauri Haruna ya ja da baya, bisa tsautsayi ya faɗa kan Baba Lawan. Aiko cikin tsoro Baba Lawan ya janyo babban rigar Baba Alhassan yana tura kansa ciki. Mutanen gurin gaba ɗaya sun yi tsit, babu mai iya yi wa wani magana. A tunanin Baba Lawan ko shi ma ɗauke shi za a yi. Mai unguwa cikinsa ne kuma hautsinawa, nan da nan ya hau matsa idanu yana muzurai, ga wani gumi da yake karyo masa. Cikin ƙarfin hali ya fara cewa, "Gata nan, gata nan ku gyara." Ji kake dam, ga mamaki sai gani suka yi wani ɗan aljani ya ziraro ya biyo ta ƙafar wandon mai anguwa. Suna cikin haka sai ji suka yi faf, Mai Jidda ta faɗo gefen Goggo tana mai da numfashin wahala. Suna yin arba da ɗan aljanin nan gaba ɗaya suka fara takai takai, sai ga manyan mutane suna tafiya da gwiwa suna rarrafe, idan ɗaya ya ga za a bar shi a baya sai ya janyo ƙafar wani. Haruna na ganin aljanin nan ya zaro idanu ya ce, "Bura uba, kai ka ga wani cakus." Da gudu ya faɗa kan Baba Alhassan yana ƙwaƙume shi. Cikin jin haushi Baba Alhassan ya ture shi a zafafe, ya yi bismillah ya fara karanto ayoyin Alƙur'ani ba ƙaƙƙautawa. Yana kai ƙarshen wannan surar.
Za ka ji ya kama wata. Ɗan aljanin nan wata iriyar karkarwa ya dinga yi cikin azaba, ya fara wata irin ƙara mai kamar gurnani. Neman mafaka ya dinga yi, su kuwa su Baba Lawan kowa ya yi tsit, duk sun shiga nutsuwarsu, sai raba idanu suke suna ƙarewa ɗan aljani kallo. Azaba ce ta ishi ɗan aljani, ga jikinsa da ya fara narkewa yana shirin fara zagwanyewa. Ganin yana neman halaka, da sauri ya yi wani irin ihu, sannan ya bi ta tsakanin kanin su Haruna aiko cikin ƙeta ya fara jan ƙafar Haru. A cikin wata irin gurɓatacciyar Hausa aljanin ya ce, "Ba za mu tafi ba har sai mun ɗauki rabonmu." Aiko Haruna na jin haka ya zunduma ihu yana faɗin, "Jama'a ku taimaka min, wallahi zai ɗauke ni, ku kawo agaji, ƙundus zai yi gaba da ni." Cikin azama Baba Alhassan ya ɗauki wani takalmi da ke gefen shi, bakinsa ɗauke da Ayatul Kursiyu, sannan ya maka wa ɗan aljanin nan. A take ya faɗi gefe ya dinga rikiɗe daga ɗan gajeren mutum zuwa ƙaramar kasa, har ya dinga rikiɗa yana komawa abubuwa cikin ruwa kala-kala, daga ƙarshe ya koma wani irin kifi mai ban tsoro, sannan ya kama da wuta. A take ya ƙone ƙurmus, tokarsa ta bi iska. Sauke numfashi Haruna ya yi yaraf ya faɗa kan mai anguwa. Da sauri mai anguwa ya ture shi yana faɗin, "Matsa, wallahi ba zan je ko da sauran wani a jikinka ba ya zo ya ƙara shige min." Kallon sheƙeƙe Haruna ya yi wa mai unguwa ya ce, "Ka ji karfa karfa, ni za ka kawo wa virus? Idan ban jiƙa maka aiki ba kai zan danna maka fa. Ji idanu sai mici-mici kake da su yana ɗan autan 'yan ruwa. Kai Yasin, da alama Yaya Alhassan na tafka maka dorina da addu'a a bakin kogi. Wuf shigewa za ka yi gurin family." A fusace mai unguwa ya ce, "Wallahi bari ƙura ta lafa sai ka fuskanci hukunci tunda ka ci mutuncin masarauta." Baba Alhassan ne ya ce, "Za ku yi shiru na gabatar da abin da yake gabana ko in ba ku guri?" Shiru mai unguwa ya yi, sa Haruna ne ya ce, "Haba yaya, ya kake son kwafsa min gaban waɗannan turamen ƙasan dai izu da izu 5 ban haɗa ba bare." Katse shi Baba Alhassan ya sannan ya ci gaba da karatu. Gwaggo suka gani tana motsi, a zabure ta tashi zaune tana kalle-kalle, idonta na kaiwa kan mai anguwa. A zabure ta miƙe tana surutai. Baba Alhassan bai sassauta ba, sai gani suka yi Gwaggo ta ƙara yanke jiki ta faɗi. Mai Jidda na daga gefe suka ga tana shure-shure tana ihu. Riƙe ta Baba Alhassan yayi yana karanto mata ayoyin Ƙur'ani. Azaba ce ta ishe shi. Daga ɗakin mai anguwa suka jiyo wata ƙara har sai da suka tsorata. Lokaci ɗaya suka waiga suna kallon ikon Allah, wannan jelar kifin mai ɗauke da kan Gwaggo shine ya girgiza ya miƙe tsaye yana rikiɗa. Lokaci ɗaya suka ga ya koma wani sangamemen baƙin mutum wuluk kamar kwalta, fatarsa yanka-yanka gare ta kamar ƙarafa. Waɗansu irin manyan ƙahunhuna gare shi da kunne biyu, sai wata tafkekiyar jela a bayansa. Daga ƙarshenta siffar kifi ce da ita, daga ƙugunsa zuwa ƙasa sak irin na ɗan biri ne. Girgiza ya yi yana kallon Mai Jidda yana murmushi haɗe da miƙo mata hannuwa alamun ta je gare shi. Ga mamaki sai gani suka yi Mai Jidda ta yi shiru tana maida masa da martanin murmushi. Zumbur ta miƙe za ta tafi wurin shi. Mai unguwa ya ce, "Ku hana ta fa, ku hana ta zuwa fa." Haruna ya yi karaf ƙasa-ƙasa da murya ya ce, "Kai masta, gaskiya kai fa bala'i ne, kuturun uba. Kai kaga wani basamude, ashe kai taron jinnu wal insu ne a gidan naka. Kai kar fa ka wahalar da eya ne, idan ka san gadon sarautar aljanu kai kawai ka fece mana." Wannan karan mai unguwa ya zo iya wuya, Haruna ya kai shi bango. A zabure ya tashi tsaye ya buga uban tsalle yana ƙara buga ƙafa ɗaya kamar mai fareti. Kallon Haruna ya shi ma ya sauya murya irin ta 'yan shaye-shaye ya ce, "Kai wallahi zan iya zagewa in ci ubanka, ni za ka kawo wa eya ne? Kai mu ma fa mun taɓa wannan harkar, kwaɗayin sarauta ne kawai ya sa mu muka eya ne da kayan aiki." Tun bai rufe baki ba suka ga wasu tafka-tafkan hannuwa an yi wuf da mai unguwa da Haruna. Wannan gabjejen aljanin ne ya riƙe su a hannu yana kai hancinsa yana shinshina su. Gaba ɗaya jama'ar gurin tsoro ne ya kama su. Ado ganin suna cikin wannan tashin hankalin ya sa ya tattakura ya ɗora hannu a ka yana fashewa da kuka mai tsuma zuciya. A fili yake faɗin, "Oyo mun shiga uku ni yau, ya su mun kawo kanmu ga halaka."
Daga zuwa ceton rai za a halaka mu, wallahi ni dai ɗan ba ƙara da kuma kaiwa wani agaji. Salele da ke gefensa cikin takaici ya jefa wa Ado mugun kallo ƙasa-ƙasa ya ce, Ado, duk kai ne sila, muna zaman mu zaman mu ka je ka isar mana da wannan mugun labarin, ba gashi yanzu ka samu masifa, wallahi ko mutuwa ne hakkina da na iyalaina ya rataya a wuyanka. A fusace Ado ya ce, da na gaya maka cewa ne dole sai kun shigo. Kar ka gaya min maganar banza da wofi, sharri za ka ƙulla min. Magaji mai awo na gefe gani yake abin kamar almara, tunowa ya da wani fim ɗin Turai da ya taɓa gani na wani robot, ya tuno da yanda jaruman cikin fim ɗin suka dinga tsalle suna mazgar robot ɗin da makamai. Wani irin ƙarfi ne ya ji ya zo masa, da ƙarfin gwiwarsa ya yi gyaran murya yana cire hularsa, ajiye ta ya a gefe. A fusace ya kalli tafkeken aljanin nan yana ƙara tsuke fuska, kallonsa Ado ya yi ya ce, wannan taƙadarin aljanin fa idan ba nuna masa muka yi mu ma shegu ba ne ba za mu daidaita ba. Zagewa za mu nuna masa ƙwanji mu kuma nuna masa ba wani shege. Kallon mara hankali Ado ya yi masa, kamar mai raɗa Ado ya ce, baka da hankali Magaji, da sauranka, baka ji an ce faɗa da aljani ba riba ba, amma idan kaga zaka iya ga fili ga mai doki nan. Ado ya ƙarasa maganar yana ɗauke kansa gefe. Cikin Haruna ne ya karta, jikinsa sai tsuma yake, cikin firgici ya fara magana, a Gwaska ka dubi Allah da manzansa, ka yi haƙuri kar ka halata ni, wallahi duk abin da yake faruwa mai unguwa ne sila. Mai unguwa da tuni ya daɗe da shaharɓa gumi ya yi karaf ya ce, mai martaba wallahi ba ni ba ne, wallahi shine, ka yi min rai in ga kai ƙwaina a duniya wanda zai gaji sarautata, wallahi idan ta bar gidanmu na ci amanar wasiyar kakana da ya damƙa ta a hannun mahaifina, shi kuma ya damƙa ta a hannuna. Ya ƙarasa maganar yana ƙoƙarin fisgewa. Aljanin nan wata iriyar dariya ya fara ƙyaƙyatawa, tuni gidan ya fara girgiza, hancinsa ya ƙara kaiwa yana shinshina su. Cikin muryarsa mara daɗin saurare ya ce, zan kai wa sarauniya Gambufat ku don ta ce a samo mata matasan samari guda biyu, tana da buƙata, gashi kun zo a daidai kan gaba. Ya ƙarasa magana yana girgiza kansa. Mai unguwa na jin haka ya rungumo Haruna kamar haɗin baki suka fashe da kuka, sai da suka ba wa kowa tausayi a gurin. Magaji da ke gefe baƙin ciki ya gama cika shi, Ado ya kalle shi ya ce, dubi ka gani, kana ganin ranka shi daɗe da kanshi kuka yake a hannun aljani, duk izza da fiffika irin ta mai anguwa kana gani yayi laushi, sai kai ne zaka iya maganinsa ko je ka Allah taimaka. A fusace Magaji ya ce, naka wasa ne, bari ka gani. Zumbur Magaji ya tashi da sauri, Ado ya riƙo shi cikin zafin nama, da ganin kana shirin dakushe ni. Magaji ya sa ƙafa ya doke hannun Ado. Mutanen gurin da ido suka bi shi, tsayuwa ya yi har da buɗe ƙafafu irin na manyan jaruman nan, hannun rigarsa ya janye shi can sama, ya sa hannun hagunsa da ƙarfi ya kurma wani ihu yana kaiwa ƙirjin jinsa mugun duka. Gaba ɗaya gurin kallonsa suka ƙara yi, duk a tunaninsu ko shi ma aljanin sun shige shi ne. Cikin ƙwarin gwiwa ya ƙara kurma wani ihun ya tafi da gudu yana tunkarar aljanin yana faɗin iya, yana zuwa gurin da aljanin yake cikin nuna jarumta ya yi tsalle ya kai masa duka a gwiwar ƙafa. Ba su Ado ba, hatta Baba Alasan idanu ya zuba yana ganin ganganci da wautar Magaji. Su kansu Haruna da mai anguwa sakin juna suka yi suna kallon Magaji. Cikin zafin zuciya aljanin nan ya yi watsi da su mai unguwa, sai ga su yarab sun faɗo ƙasa, kowanne yana mai da numfashi. Magaji tun da ya kai wa aljani duka suka ga ko da wasa bai kuma motsi ba, idanu aljanin ya kafa masa yana babbakar dariyar mugunta. Ihun Magaji suke ji da ba ƙaƙƙautawa amma ko kaɗan baya motsi. Baba Alhassan na ganin haka ya san akwai mugun abun da yake ƙulla masa, da sauri ya miƙe tsaye ya yi bismillah ya fara karatu yana yi yana tafiyar har ya ɗauko wani ƙaramin bokiti zuwa ruwa ya zuba ya ci gaba da karatu yana tofi ciki. Tunda Baba Alhassan ya fara karatu aljanin nan ya daƙire guri ɗaya, so yake ya gudu amma ya kasa. Baba Alhassan ya jima yana karatun sannan ya ɗauki bokitin gaba ɗaya ya juye a kan aljanin. Lokaci ɗaya jikin aljanin ya fara zagonyewa yana narkewa. A take ya fara ci da wuta, gaba ɗaya suka zuba wa sarautar Allah ido.
Wata irin ƙara yake yi, jikinsa na canza launi kala-kala. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin littafin nan mai suna Ɗan Baƙara, wallafar Amira Adam. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a cikin wannan littafi. Shin za a samu nasarar raba aljanun nan da gidan mai anguwa ko kuwa? Ga dai shi kuma wannan halin da ya shiga a ciki yayin da ya sa kansa wurin dukan aljani. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu.